Nan da shekara 20 za ku ce na faɗi wannan maganar. Ba ana ta maganar Shi'anci aƙida ba ne gurɓatacciya ba. To abinda kuma suke assasawa a ƙasa yanzu na wallahi sai sun cinye ku nan da shekara 20. Kuna nan kuna ta wannan, su kuma suna nan suna ta tura mutanen su Iran su je su yi karatu scholarship. Akwai dalilin da yasa na ɗauko maganar Saudiya da irin karatuttukan da muke zuwa yi a Saudiya. A yayin da kuma 'yan masu ajandan Shi'ism a Najeriyance suke tura mutanen Iran su je su yi karatu, idan suka je Iran ba Kur'ani ake karanta musu ba, ba kulliya bane na Kur'ani suke zuwa ba, ba kulliya bane na hadisi suke zuwa ba. Za su je su karanta aeronautical engineering, za su je su karanta meteorological engineering, za su je su karanta petrochemical wane ne, za su je su karanta law, za su je su karanta architecture, za su je su karanta waɗannan kwasa-kwasan. Yayin da ku kuma kullum ana ta tura ku admission su Saudiya, admission da ake badawa, ka zo karanta Qur'ani, ka zo wannan kuma za ka iya karantawa nan. Da ranan da ka dawo daga Saudiya da masters, magistrar ko doctorate a hadisi ko a Qur'ani, kulliyan Qur'ani, ka gaya mu a gwamnatance, gwamnatin Najeriya, wani CV za ka bada baka aiki? Kana da PhD a hadisi, ka gaya mu za baka aiki a gwamnatance a Najeriya? In za baka aiki, na za baka Shari'a Commission, wannan Hajj Commission, dama can musulmai daga baki ɗaya, sai dai a baka aiki misali a Hajj Commission. Kai da PhD ɗinka hadisi kana iya zama minista na wani ministry haka? Sai dai a iya baka kila a ce basic qualification secondary school misali, amma za a baka ka je ka zama DG na wannan? Ko Dr. Pantami da yake DG, ba sanadiyansa na ICT ba ne? Professor ne na ICT. To kana gani za a bashi NITDA misali saboda yana professor ne na hadisi? Za a ce is not qualified, musamman irin kasan da muke na Najeriya yanzu, na ce na qualification din shi yake. Ko da aka bashi wannan appointment din, mutane ba su yi magana ba, abokanan adawa musulunci ba su yi magana cewa an ɗauko malamin addini ba. Gani suke doktora ɗin nan na hadisi ne ko na Kur'ani. Sai da aka zo aka fara yawo da CV ɗinsa, wannan fa gashi nan karatu ma na bokon da kuke tunkawa da shi, shi yayi shi ma. To fa irin abin da nake magana kenan. To nan yayin da muke ta wannan, nan da shekara 10 ko 20 sai an zo duka waɗannan kasan da sun tafi Iran, to ba za su dawo ba, in ma su zama 'yan Shi'a ko kuma su zama Shiite apologetics, suna masu zama mai masu wannan tattausan ra'ayi, suna tausaya ma cause na Shi'ism ko da ba su karɓi Shi'ism ba. Haka shi ma El-Zakzaky ya fara, ai zuwa suka yi na movement din, aka dawo suka zama apologetics. To abinda nake faɗa kenan, ko ba su zama 'yan Shi'a ba, su zama apologetics. Su they have a system. An ɗayan su na gwamnati, ko ba gane ba, suna da aƙida ta taƙiyya. Yau sai kai sallah da ɗan Shi'a shekara 20 baka san ɗan Shi'a ba ne. To a gwamnatance duk suna nan, kaka ce ba su nan, suna na a gwamnatance, suna duk wani gaba am na gwamnati, wallahi akwai 'yan Shi'a, a military ne, a police ne, a komai wallahi akwai su. To ka gani me suke yi? Dan Shi'a bai barin wajen da yake sai ya tabbatar ya ɗauko ɗan Shi'a. Duk appointment da zai yi, ya samu dama, ɗan Shi'a ɗan uwansa zai ɗauko. Kuma ba kai saka ce ƙarya ba, sai ya zo yana da qualification ɗin. Ah, to ba ta qualification ake ba da aiki ba? To ɗan Shi'an da zai ɗauko, da ka ce a kawo CV sai ya buge ka. Dan sunna baka je ka yi perfecting ba, kuma addini an ce ihsani, ka kyautata duk abin da za ka karanta, ka kyautata. In law ne ka kyautata, in engineer ne ka zama A plus. Kana a haka za ka taimaka mu sunna a Najeriya ce, a duniyance. Yanzu nan duk kwasa-kwasan da muke yi a universities, an kana so ka taimaka mu addinin Allah, to ka tabbatar ka dage ka fito da first class ko 2-1. Haka za ka taimaka ma. Wannan shine aƙidar mu ta boko halal. Ka je ka yi karatu, ka ci boko, ka fito da 2-1, ka yi digiri, in kana da dama ka yi masters, in kana da dama ka yi PhD. Wallahi bai hana ka karatun addini, bai hana ka karatun addini. Ina fata mun gane, bai hana ka karatun addini. Wasu mun gansu lauyoyi ne, ba su taba fita Najeriya sun je karatu a waje ba, amma wallahi duk inda ake karantar da Kur'ani sai sun karantar, duk inda ake tafsiri sai sun yi tafsiri. Ba su taba barin Najeriya ba, kuma lauyanci suka karanta a jami'a, kuma suka hada da karatu. Yanzu nan ba kun zo muna karatu ba yanzu nan? To zai hana ka je karanta engineering gobe?
Ba zai hana ka ba. Shi karatun addini ba da certificate ake yin shi ba kadai, ba wai sai kana da certificate ba. Su Uthaymin suna da certificate ne misali? Ashe za ka iya yin karatun addini ba sai da certificate ba, in dai kana karatu daga cikin waɗanda suka cancanta su karanta. Amma shi wannan na boko dole sai da certificate. Na addini ba dole bane sai da certificate, amma na boko sai da certificate. To wanda aka ce dole kai sai da certificate, sai ka yi perfect, tunda kuma ba zai hana ka yi wanda ba sai da certificate ba na addini. Wannan shine fikira. Saboda haka muna magana, idan za a samu manyanmu da su zauna da 'yan Saudiya, a nuna musu yaƙi da tunani ake yin shi. Ba za ku ce kuna taimaka ma addini kaɗai ta wannan hanyar ba. Yanzu nan mu ma ku fara ba ɗalibanmu scholarship suna karanta engineering mana. Ku fara ba ɗalibai suna karanta waɗannan kwasa-kwasan a lokacin. Wallahi yanzu nan mun san rawa ta canja. Lokacin da ake ta yakan bid'a da yawa, malamai sun je sun yi karatu. Alhamdulillah, yanzu Allah ya wayan mana da kai saboda waɗannan malaman da suka je Madina suka dawo da su Ummul Qura. Kun gane magana na? Saboda haka yanzu nan rawan kuma ta canja. Muna da fair share ɗin malaman namu yanzu nan a nan za su karantar da mu waɗannan ababen. Yanzu ku ba mu scholarship mu je mu yi waɗannan, kamar inda 'yan Iran suke ba mutanen su, saboda sun san in suka dawo Najeriya za a ba su aiki a gwamnatance. Kuma idan yau apparatus na gwamnati ya shiga hannunsu, sai a hana ka wa'azi ma na sunnan gobe. Ba shi kenan ba? Sai a hana ka wa'azin. Kila ya zo ya zama IG, ya zo ya zama chief of army staff, ko ya zama shine ma shugaban kasa, ko ya zama wani abu, babu abin da ka isa ka yi. Da gemunka da ragaggen wandon ka, sai a hana ka wa'azin sunna, saboda tuntuni kun manta cewa ana samun foresight ne game da al'amarin addini. Wallahi dan ba ɗau mataki ba, za ku ce na faɗi wannan magana a irin wannan rana. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka